Za mu tsawaita ba, za mu kiri Fadilatul Sheikh Abdulkadir, sananne ne wanda ba sai ba da bayani shi, ya ci gaba da wannan nasiha insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mishi, ya ba shi ikon faɗin gaskiya, kuma mu ma dai ya ba mu ikon saurara kuma da aiki da abin da ya faɗi. Za mu gani in yana buƙatar alaramma kenan, yanzu akwai alarammomi guda biyu, sai a malam kuna buƙatar alaramma? A'a, to bismillah.
An nawa?
Eh, shi ne ke da can ciki ga kuma abin.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, markazin da'awa, da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Juma'a, wacce ta yi daidai da ranar 6 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 29 ga watan 8, 2025 miladiya, don halartar wannan daura da kuma wannan wa'azi da ƙungiyar 'yan agaji da suke wannan gari mai albarka na Arlit suka shirya. Wanda daura ce da za a gudanar da ita tun daga ranar yau har ya zuwa ranar Lahadi, tare da gayyatar baƙi daga gundumomi daban-daban na wannan jiha ta Agadas, tun daga mutanen Agadas, mutanen Ciro, mutanen Ingal, mutanen Aderbissinat, da sauran dai gundumomi da suke cikin wannan jiha wanda za su halarci wannan daura da izinin Allah. Muna addu'a wannan matasa namu na 'yan agaji da suka shirya wannan daura, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ayyukansu da suke yi na agaji albarka. Allah subhanahu wata'ala ya karfafe su, ya musu jagoranci a cikin ayyukan da suke na agaji. Allah ya haɗa zukatansu, Allah kuma ya ba su lada na aiki da ƙoƙarin da suke yi, ya musu sakayya da gidan aljanna. ‘Yan uwa da suka zo daga gundumomi daban-daban don halartar wannan daura, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan yadda suka zo lafiya, Allah ya sa a yi wannan daura lafiya, kuma amfanar da mu da su abin da za a gudanar a cikin wayannan ayyuka na alkhairi, da kuma mayar da su gidajensu lafiya. Malamin da na tarda yana wa'azi, malami na Malam Saminu, na tarar yana karatu a cikin wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci, wanda kuma muke da tsananin buƙatarsa a wannan lokaci, akan abin da ya shafi illolin shaye-shaye. Kamar Kamar yadda ya bayani kuma ɗan uwa Malam Mustapha ya ta'aliki akan maudu'in da yayi cewa shaye-shaye wata ɗabi'a ce mai matuƙar muni da haɗari ga rayuwar musamman matasa, domin su ne jagorori, su ne manyan gobe. A duk lokacin da kwakwalansu suka lalace, tunaninsu ya birkice, to gobenmu ba zai yi kyau ba, domin su ne za su yi jagoranci a nan gaba. Yana daga cikin sharrin makiya, sharrin turawa wajen shigo da kayan maye da kuma ɗora matasa akan wannan shaye-shayen don a juyar musu da tunani su kasa amfanin kansu, balantana su amfani al'ummansu, balantana su amfani addininsu. Muna jan hankalin matasa duk wani abin da ya shafi shaye-shaye, tun daga abin da ya shafi taba, karkare na ta, don daga nan ake farawa. Tun daga abin da ya shafi shan taba, a kai maganan shan shisha, har a kai maganan shan wiwi, balantana a yi maganan kuma ƙwayoyi da tramol, har a zo maganan giya. Wannan abubuwa ne wanda shari'ar musulunci ta zo da haramci mai tsanani a kansu, haramci mai tsanani, har ma aka zartar da haddi akan wanda aka same shi da ta'ammuli da waɗannan kayan mayan, a yi masa bulala saboda illan da suke da shi. Cikin abubuwa da shari'ar musulunci ta zo tana ƙoƙarin karewa, abubuwa guda biyar, ad-daruriyatul khams, akwai hankali. Bayan addini da rayuwa da mutunci da kuma dukiya, to akwai hankali. Don shine manatut taklif, shine maratayar duk wani doka na taklifanci na shari'a. Mutumin da duk yake baya tare da hankalinsa, to shari'a ma bata hau kansa ba. Shari'a ma bata hau kansa ba. Sai in kana da hankali lokacin shari'a take hawa kanka. Shi yasa shari'a ta zo tana kare hankalin mutane ta hanyar hana su ta'ammuli da duk wani abu da yake sanya maye. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ceto matasanmu daga wannan ɗabi'a ta shaye-shaye, mazansu da matansu, waɗanda suke kawo kayan mayan cikin ƙasa da wanda suke sayarwa. Muna addu'a in masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su, ya canza musu sana'a ta halal, dan haramun suke ci. In kuma ba masu shiryuwa ba ne, to Allah ya mana maganin su, ya tona asirin su. Yadda suke lalata rayuwar matasa, Allah ya lalata rayuwarsu in ba su tuba ba. Maudu'in da zan yi magana a kai, kamar yadda su 'yan agajin suka je suka same ni kuma suka ce a kan shi suke so a tattauna, shine wato kurakurai da ake samu a cikin ayyukan agaji, wato kurakurai da ake samu daga 'yan agaji. Ya kamata a yi musu bayani akan abubuwa na kurakurai da suke faruwa a cikin aikin da kuma yake faruwa a cikin su su 'yan agajin, don su yi ƙoƙarin gyarawa ta yadda aikinsu zai gudana akan doron shari'a, kuma aikinsu zai gudana a cikin tsafta, ta yadda aikin agajin zai zama aikin agajin ne, ba wai wani abu daban ba. Ko shakka babu wannan maudu'i ne mai muhimmanci, a nuna maka kuskuren ka dan ka gyara, wani abu ne mai muhimmanci. A matsayin mu na 'yan adam, kowane ɗan adam mai kuskure ne. Haka manzon Allah ya faɗa, mafi alkhairin masu kuskure shine wanda idan ya ji kuskuren sa zai yi ƙoƙari ya tuba ya gyara. Allah ya ba mu ikon tuba, ya ba mu ikon gyarawa. A magana akan aikin agaji da muhimmancinsa da matsayinsa da dawabit ɗinsa, ƙa'idodi da ya kamata a ce mutum ya kiyaye kafin ma ya fara aikin agaji, haka in ya shiga cikin aikin. Na tattauna akan wannan a wani daura da 'yan agajin suka shirya a masallacin Kitabu Sunna shekaru 2 zuwa 3 da suka gabata. Muna yi kusan maudu'i na kusan awa guda wanda na yi magana akan wannan. Yanzu ba zan taɓo wannan ɓangaren ba saboda in samu isasshen lokaci da zan yi magana akan kurakuran. Amma wajen turawa, yadda muka saba turawa a cikin kafafen sada zumunta, zan haɗa har da wancan maudu'in wanda muka yi kusan shekara 2 ko 3 da suka gabata. Yana idan mutum ya tashi sauraro, sai ya saurari na yau da kuma saurari wancan maudu'in da muka yi.
To zai taimaka ƙwarai wajen 'yan agajin su fahimci ma yadda aikin yake, su fahimci yadda aikin yake da kuma matsayinsa da muhimmancinsa da sharuɗansa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa, ya ba mu ikon aiwatarwa. Aikin agaji shine abin da ake cewa aikin hisba. Wai ka wannan taka ta
Da wanga da wanga ne ba su gama.
Ka rage volume kin, ina amfili kin. To rage mashi abin gadin mana volume. Na'am. Aikin agaji da aikin hisba ya isa haka. Da aikin hisba kusan tare suke tafiya. Duk da aikin hisba ya fi na agaji faɗi. Shi aikin hisba shi ma aiki ne na sa kai. Ka sa kanka don neman lada. Ba aiki ba ne na neman kuɗi, aiki ne na sa kai. Amma mutum yana yin sa ne don neman lada. Gwamnati takan shirya kwamiti, ta shirya ƙungiya ta hisba, wanda su aikin su kula da abubuwa da ake aikatawa cikin gari na badala, abubuwa da ake aikatawa da suka saba wa shari'a, irin karuwanci, irin shaye-shaye da sauran abubuwa da suka saba ma shari'a. To suna ƙoƙarin hana mutane aikata wa'annan ayyuka. Wa'insu a hana su da ƙarfi tunda an ba su ikon hanawa, wa'insu kuma a hana su ta hanyar wa'azi da nasiha da sauran abin da ya kama da haka. Ko kuma waɗanda ba za a iya hana su ba sai dai da zuciya, sai dai kawai ka kyamaci abin da zuciyarka. To amma shi aikin agaji shi ma aiki ne na hisba, aiki ne na sa kai. Mutum zai sa kansa don neman lada, ba aiki ba ne na neman kuɗi. Shi ma kuma aiki ne na horo da kyakkyawa da hana mummuna. Masu galibi 'yan agaji sun fi mai da hankali wajen taimakawa masu da'awa da ba su kariya da kuma kare musu dukiyoyinsu a lokacin da ake karatuttuka ko wa'azuzuwa ko wasu daurori. Za su zo su tsaya su shirya guri, su tsara guri, kuma su kula da dukiyoyin mutane, kuma su ba wa mutanen da suka zo gurin kariya da kuma lura da ɓata gari don hana su aiwatar da wani abu da bai dace ba. Akwai 'yan agaji wanda suke su ko ina suna shiga su yi aikinsu na agaji. Akwai kuma 'yan agajin da suka ƙayyade kansu da wasu ƙungiyoyi. Shi ɗan agajin ƙungiya ne, zaka in dai ba aikin wannan ƙungiyar ya taso ba, ba za a gan shi ba. Akwai kuma 'yan agajin da suka ƙayyade kansu da wasu masallatai ma kawai. Shi ɗan agajin masallaci kaza ne. Haka idan ba masallacin kaje ba, to ba za ka same shi ba yana aikin agaji. To kaga wanda yake aiki ga mamme, duk inda ya ga ana aikin Allah zai shiga ya kama, ko shakka babu matsayinsa da falalarsa da sakamakonsa da ladansa ya ƙara wanda ya ƙayyade kansa da wata ƙungiya ko kuma wanda ya ƙayyade kansa da wani masallaci. Gwargwadon yadda kake faɗaɗa ayyukanka na alkhairi, gwargwadon yadda zaka samu sakamako akan wannan. To da haka da aikin agaji da aikin hizba kusan suna tafiya tare. Aiki ne na al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar wal musa'ada fi a'malid da'wa. Aiki ne na horo da kyakkyawa da hana mummuna da kuma ba da gudunmawa da taimakakeniya a cikin ayyuka na da'awa da kuma taimakawa rayuwar al'umma da kuma taimakawa hatta ɗaiɗaiku. Dan shi ɗan agaji in ya zamo cikakken ɗan agaji, hatta ɗaiɗaikun al'umma ya ga mutum cikin matsala sai ya agaza masa. Ko aksidan ya gani akan hanya sai ya tsaya ya ba da gudunmawa, ko yana da teni ko ba da teni, sai ya tsaya ya ba da gudunmawarsa. In a ɗauka a kai likita ne zai ba, in ma ta kama ya ba da jini zai ba da jini, in ta kama ya yi aikinsa. In aikin ya fi ƙarfinsa ya kira ‘yan uwansa agaji su zo su kama, in aikin ya fi ƙarfinsu su kira jami'an tsaro. Duk wannan aiki ne na agaji. To kaga yana daga cikin mafi girman hanyoyi na musulunci, yana daga cikin mafi girman hanyoyi na addinin musulunci wanda suke tsare addini, suke taimakawa da'awa, suke taimakawa al'umma, suke taimakawa hatta ɗaiɗaikun mutane ta ɓangaren shari'a da kuma kiyaye musu ɗabi'unsu da halayyarsu da kuma taimakawa ma hatta rayuwarsu. Dan agaji ko kafiri ya gani cikin matsala zai taimaka masa, ba ma sai musulmi ba. Ko kafiri ya gani cikin matsala, ko kafiri ya gani ya faɗa wani haɗari, yana da ikon taimaka masa, zai taimaka masa. Umarni ya zo a cikin Alkur'ani da sunna Game da aikin agaji, Allah ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Lalle a samu wata al'umma daga cikin ku da za su riƙa kira zuwa ga alkhairi, suna horo da kyakkyawa, suna hana mummuna. Ka gani, kira zuwa ga alkhairi da taimakawa masu kira zuwa ga alkhairi, da kuma domin abin nan wanda ya taimaka akan abu kamar shi yayi, addalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda ya taimaka aka yi aikin alkhairi kamar shi yayi. Kuka taimaka wa malamai masu da'awa suka yi da'awar su cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kamar ku kuka yi da'awar, duka za ku samu lada irin yadda suka samu. Sannan wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, suna horo da kyakkyawa, suna hana munkari. Kaga aikin hizba kenan, horo da kyakkyawa da hana mummuna. Wa ulaika humul muflihun, Allah ya ce wa'annan su ne wanda suka rabauta, wanda za su samu babban rabo a ranar gobe kiyama. A hadisin manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Duk wanda ya ga wani munkari daga cikin ku, to ya canza da hannunsa. Aikin hizba kenan, aikin agaji kenan. Abinda kake iya canzawa da hannu ka canza, wanda kake da ikon canzawa. Fa in lam yastati, in ba da iko canzawa da hannu, falyughayyirhu bi yadihi, canza da hannunsa. In ba da ikon canzawa da abin nan da harshensa, ta hanyar wa'azi da nasiha da jan hankali. In ba da ikon canzawa da harshe, to sai ya canza da zuciya, ya kyamaci abin a zuciyarsa, ya kulla niyyar kuma in Allah ya bashi ikon gyarawa da hannu ko da harshe zai gyara. Wannan shine mafi raunin imani. To kaga wannan umarni ne daga Allah da manzansa game da wannan aiki na alkhairi, horo da kyakkyawa, hana mummuna, bayar da agaji wajen gudanar addini da kuma taimakawa addini da kuma da'awa. Daka aiki ne mai girma, aiki ne mai matuƙar daraja, wanda Allah ya girmama al'ummar musulmi da shi. Allah ya bawa al'ummar musulmi ɗaukaka da daraja akan sauran al'ummomi ta hanyarsa. Yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce kun kasance fiyayyar al'umma da aka fitar domin mutane. To me yasa kuka samu wannan fifikon? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, aikin hisba kenan. Kuna horo da kyakkyawa, kuna hana mummuna, aikin agaji kenan. Kuna horo da kyakkyawa, kuna hana mummuna, kuna taimakawa wajen aikata abubuwa masu kyau, kuna taimakawa wajen hani game da abubuwa marasa kyau. Wa tu'minuna billahi, kuma kuna yin imani da Allah. Da wannan al'ummar musulmi ta samu ɗaukaka akan sauran al'ummomi. Ashe duk wanda zai assasa wani aiki kuma ya zama manufarsa na wannan aikin shi da horo da kyakkyawa, hana mummuna, taimakawa addini da yaduwar da'awa, to yana aikin hizba ne, yana aiki ne na neman lada. Hatta da'awa aikin hizba ne, da'awa da malamai suke shi ba duka aiki ne na neman lada, aiki ne na taimakawa addini, horo da kyakkyawa, hana mummuna. Ko kuma shi ne aikin da 'yan agaji suke taimakawa wajen horo da kyakkyawa da hana mummuna da kuma kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan aiki ne mai matuƙar muhimmanci. Abin da yake nuna muhimmancin aikin agaji, wato biyayya ne ga umarnin Allah. Ayat da muka karanta, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, wannan umarni ne Allah yayi. A samu al'umma daga cikin ku da za su riƙa horo da kyakkyawa da hana mummuna. Idan kai wannan aikin, kayi biyayya ga wannan umarni na Allah. Haka kuma biyayya ne ga umarnin manzon Allah, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ya canza. Aikin yan agaji kenan, aikin yan hizba kenan. To kaga wannan shi yake nuna cewa aikin biyayya ne ga Allah da manzansa. Sannan aiki ne na hifzuddin wal akhlaq, da yake tsare addini, yake tsare ɗabi'un mutane da halayyarsu. Hisba wasila ce zuwa ga kiyaye addini da bashi kariya, da kiyaye al'umma da ba su kariya, da kiyaye masu da'awa da ba su kariya, da ɗora su akan wato aƙida lafiyayya, da ɗora su akan suluki lafiyayye, ɗabi'u da halaye na gari. Kaga muhimmancin aikin agaji na biyu kenan. Aiki ne Na kiyaye addini, kiyaye al'umma, kiyaye ɗabi'u da halayya na al'umma, da kuma bawa da'awa kariya da taimaka mata. Muhimmancin sa na uku, wuqaya ce, wuqayatul mujtama' min al-fasad. Aikin hizba da aikin agaji yana bawa al'umma kariya daga lalacewa. Al'umma kariya daga lalacewa. Da zarar an ga ana aikata lalata ko wani badala a wani guri, to 'yan hizba za su je su yi aikin su na hanawa da dakatarwa. To haka su ma 'yan agaji. Daman koyaushe 'yan agaji suna da alaka da 'yan hizba in akwai hukuma ta hizba. Suna da alaka da jami'an tsaro, suna da alaka da likitoci. Kuskure ne duk da za mu zo mu yi magana akan kurakurai ko ba mu fara magana akan kurakurai ba, amma ya kamata 'yan agaji ya zama suna da alaka da duk waɗannan ɓangarorin. 'Yan hizba suna da alaka da 'yan agaji, an gane wannan, suna da alaka da polisai, suna da alaka da 'yan kwana-kwana masu kashe gobara da sauransu, suna da alaka da likitoci ta hanyar nuna musu yadda za a agaza wa mutum ko a daji an samu haɗari, ga yadda za ku yi wa mutum, ta yadda za ku ba shi agajin gaggawa kafin a kai shi likita. Sai likitoci suna ba da horo ta yadda za ku san yadda za ka yi. Akwai wanda zai suma, akwai da za ka hura hancinsa numfashinsa ya dawo, ko kai danna kirjinsa numfashinsa ya dawo, ko idan jini yana zuba akwai yadda za ka yi hana wa jinin zuba har a kawo shi likita jinin bai zube ba, a samu a agaza masa. Saɓanin in ba a yi haka ba jinin zai yi saurin zubewa ya mutu kafin a zo likita. Da sauran dai abubuwa ga sunan wanda ya kamata ku kulla alaka da wanda suka san wannan fannin don su sanar da ku wannan. Kenan aikin agaji aiki ne na bayar da kariya ga al'umma da ceto rayukansu daga haɗari da kuma ceto rayukansu daga wato faɗawa ɓanna da fasadi. Yanzu malam ya magana akan shaye-shaye. Kaga dai yana daga cikin aikin agaji magance waɗannan matsalolin ta hanyar wa'azi ko hanawa ko wani abu irin wannan. Muhimmancin sa na huɗu shi da aiki ne na yada addini da abubuwa na falala da kuma ƙarfafa wato ɗabi'u da halaye da mu'amala mai kyau na mutane. Aiki ne da yake zabar da mutane akan aikata ayyukan alkhairi. Aiki ne da yake zabar da mutane wajen ɗabi'antuwa da wato ɗabi'o'i masu kyau, da kuma zaburar da mutane akan riƙo da addini, riƙo da da'awa da taimaka mata, da kuma kula da al'umma, da kuma taimakawa wato al'umma da taimakawa rayukansu. Kenan aiki ne na yaɗa addini, wani ɓangare ne na da'awa. Sannan abu na biyar na ƙarshe, sababi ne da yake sa mutum ya rabauta a lahira. Aikin agaji yana daga cikin sababa na rabauta da tsira a duniya da lahira. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim. Wa'ada Allahu alladhina wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati 'adn wa ridwanun min Allah wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwa al-fawzul azim. Allah ta'ala ya ce muminai maza da mata sashin su daga sashi yake, sashin su mataimaka sashi ne, suna horo da kyakkyawa, suna hana mummuna, suna tsayar da sallah, suna bayar da zakka, suna yin biyayya ga Allah da manzansa. Wa'annan da sannu Allah zai ji kansu ya musu rahama, domin lalle Allah mabuwayi ne mai jinƙai, mai rahama. Allah ya yi alkawari ga muminai maza da mata, ya musu alkawarin gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, za su dawwama a ciki har abada, da kuma gidaje masu kyau a cikin aljannar zama dindindin. Aka yi musu alkawarin gidaje masu kyau, saboda 'yan agaji suna barin gidajensu su je wajen aikin dawa, suna barin gidajensu su je wajen aiki na jihadi, su ƙaurace wa gidajensu, su ƙaurace wa iyalinsu. Sai an gama wa'azi ƙarfe 3, abin nan ƙarfe 1, ƙarfe 2 an tashi, yanzu su za su fara tattaran kaya. A kai ƙarfe 4 ma ba a gama ba, sannan a ɗauki kayan a kai su inda aka ɗauko su. Wani in ya tafi sai ya yi sati 2, sati 3 bai ga iyalinsa ba, ya bar gidansa, ya bar iyalinsa. To sai Allah ya maye musu gurbin wannan da gidaje a cikin aljanna. Yadda suka bar gidajensu suka je aikin agaji, Allah ya alkawari zai wato samar musu da gidajen zama dindindin a cikin aljanna, wa ridwanun min Allah, da wata irin yarda daga Allah. Dalika huwa al-fawzul azim, wannan kuma shine rabo mai girma. To kaga wannan kaɗan daga falalar aikin agaji.
To amma ana samun kurakurai a cikin wannan aikin wanda 'yan agajin suke aikatawa, wanda ya kamata su san su kuma su gyara don aikin su ya tafi cikin tsafta, ya kuma dace da shari'a, ya kuma dace da manufar da aka assasa wannan aikin saboda shi. Daga cikin kurakuran da ake samu a cikin aikin agaji, da farko ya kamata duk wani ɗan agaji ya san cewa aikin agaji aikin Allah ne. An gane ko? Aikin agaji aiki ne na Allah, ba aiki ba ne na neman duniya ko neman ɗaukaka ko shahara ko wani matsayi. Sannan aiki ne da ake yin sa zuwa ga dukkanin mutane. Ma'ana aiki ne da baya da iyaka cewa sai suwa ne ko suwa ne ko ƙungiya kaza ƙungiya kaza kaɗai zai yi wa aiki. Buɗaɗɗen aiki ne da zaka ba da gudunmuwarka a cikin duk abin da ya shafi addini. Ɗazu na ce hatta kafiri in ka gan shi cikin matsala zaka taimaka masa. Kenan aiki ne da yake buƙatar ikhlasi, aiki ne da yake buƙatar niyya wadda take ta gaskiya. Ba aiki ba ne na neman shugabanci, ba aiki ba ne na neman kuɗi, ba aiki ba ne na neman yabo da matsayi. Yana daga cikin kurakuran da ake samu a cikin wannan aikin shi ne ta'assubanci, ta'assubancin ƙungiya. Ƙungiyar da mutum ya yi rijista da sunanta, to sai riƙa yin ta'assubanci da wannan ƙungiyar. Duk wani aiki da ba na wannan ƙungiyar ba, to ba zai shiga a yi da shi ba, ba zai shiga ba, kuma zai kushe aikin, zai riƙa kushe wannan aikin. In ya ga wasu suna yi sai ya ce a ƙyale su, yan wahala, yan kaza, yan kaza. To kuskure ne a cikin aikin agaji mutum ya ƙi yin tarayya a cikin sauran ayyuka na da'awa wai dan ba ƙungiyarsa ta tsara ba, har ma ya zo yana sukar waɗanda suka tsara. Alhali kuma aiki ne na musulunci, aiki ne na da'awa, aiki ne na kira zuwa ga sunna. Wannan alama ce ta mai ta rashin ikhlasi, ta rashin niyya mai kyau, kuma ta'assubanci ne. Ta'assubanci ne na ƙungiyanci, wanda wannan ƙungiyancin shine babbar illar ƙungiya. Ƙungiyanci shine babbar illar ƙungiya. Malamai da suka ba da fatawa game da halaccin yin ƙungiya da aka je aka yi musu tambaya, muna cikin ƙasaisai da suke aiki da almaniyanci, suke aiki da demokuraɗiyya. Ita kuma demokuraɗiyya an ce ba ruwanta da addini, wani tsarin mulki ne da ba ruwansa da addini. Haka addini ya zama ko oho, baya samun wata kulawa daga wannan tsari na shugabanci. To muna iya yin ƙungiya mu haɗa kanmu, mu ba da gudunmuwarmu wajen taimakon musulunci da taimaka masa da sauransu. Malamai suka ba da fatawar cewa ba laifi ga wanda suka samu kansu a irin waɗannan ƙasaisayen da ba aiki ake da tsari na musulunci ba, su yi ƙungiya ko kuma su yi ƙungiyoyi, ya danganta, tunda ƙungiyoyi iri-iri ne. Akwai ta wa'azi, akwai ta ayyukan jinƙai, akwai ƙungiya, akwai ta wa'azi, akwai ta ayyukan jinƙai, akwai ta karantarwa, akwai ta kaza. Da kuna iya yi amma bisa sharuɗa. An gane? Ma'ana in waɗannan sharuɗan ba su cika ba, to ƙungiyar ma bata halatta ba. Sharaɗin farko da suka sa, suka ce shi ne ta'assubanci. Kar ka zama waɗan mai ta'assubancin ƙungiya. Ya zama kai ƙungiyarka ita kaɗai ce, duk wata da ba ita ba to kana ganin ta ba a matsayin ƙungiya ba. Za ka zarge su, za ka kalle su a matsayin kamar ma ba musulmi ba ne. Ɓangaren malaman da ɗaiɗaikun da 'yan agajin gaba ɗaya. Kuskure ne ta'assubanci da ƙungiya. Ba hana aka kai aiki ƙarƙashin ƙungiyar da kake ƙarƙashin ta ba, amma kar ka zama mai ta'assubanci. In kaga ana wani aiki a wani gurin, ka je ka kama, musamman in an gayyace ka. Ka je ka kama, kar ka ce ai ba ƙungiyar mu bace. A ga sharaɗin farko shine kar a samu ta'assubanci a cikin harkan ƙungiya. Na biyu kuma ya zama sunna ake wa hidima ba ƙungiyar ba. To sunna ake wa hidima, sunna. Ya zama ita ƙungiyar kawai an riƙe ta ne a matsayin wasila, ba ita ce gaya ba. Matsayinta kamar matsayin fankan nan da take ba mu iska. Matsayinta kamar matsayin lasifikan nan da muke wa'azi da ita. An gane ko? Wasila ce kawai ta isar da sako. Kar a riƙe ta a matsayin ita ce gaya. Duk abin da za a yi, za a yi shi ne kawai don ƙungiyar da taimakon ƙungiyar. Da Kuma nuna wa duniya ƙarfin ƙungiyar da kazan ƙungiyar, zama ba musulunci aka damu da shi ba, ba sunna aka damu da ita ba. To kar a samu wannan da sauran sharuɗa da yawa da suka ambata. Sai to idan waɗannan sharuɗan sun cika ba laifi, amma idan ba a cika waɗannan sharuɗan ba to bai kamata ba. To ba a fara cewa aikin ƙungiya bid'a ba sai a lokacin da aka samu an samu wata haraka da ta faru ta faɗa tsakanin Saddam da Kuwait, har Saudiya ta shiga ciki ta kama ma Kuwait, aka yaƙi Saddam. To wajen kawo turawa su zo su kama wa Saudiya tare da Kuwait, a kawo turawan Amurka su kama ko kar a kawo, sai aka yi wa malamai fatawa, sai suka samu saɓani. Wasu malaman suna ganin ya halatta a kawo su, suna ganin bai halatta a kawo su. To malaman da suka dage akan cewa ba laifi tunda larura ne ana iya kawo su, so Amurkawa. To sai aka suka riƙa samun martani daga wasu da suke ƙarƙashin ƙungiya ta 'yan Ikhwanul Muslimin, 'yan Ikhwan, an gane ko, suka yi ta sukan su. Ƙungiya ce ita kuma wadda ta yi ƙarfi, ƙungiya ce wadda ta yi ƙarfi. To ƙungiyar ba tarihin ta nake son yi ba, akwai kurakurai da yawa a cikinta na aƙida da sauransu, amma kuma sun yi ƙoƙari ta ɓangarori da dama wajen yaɗa da'awa da sauransu, amma kuma akwai kurakurai da yawa cikin aƙidunsu da manhajinsu da sauransu. Mun fahimta? To amma sai suka yi ta sukar waɗancan malaman. To sai waɗannan malaman suka ga wace hanya ma ya kamata mu daƙile waɗannan 'yan ƙungiyar. Shine abu na farko ma a nuna cewa ita ƙungiyar ma ai ba ta da ma asali a addini. To ƙungiya kawai bid'a ce. Idan aka ce ƙungiya bid'a ce, kenan wanda za a yi amfani da wannan wajen rusa ita ƙungiyar Ikhwan kin da take nan yankin su Saudiya da sauransu. Wannan ita ce digon farko da aka fara yaƙi da ƙungiya da kuma bid'antar da masu aiki ƙarƙashin ƙungiya. Amma da zaka duba ka zo ka kalle al'amarin kallo na tsanaki, ba kallo na ta'assubanci ko kuma biyayya ga wasu malamai ba, zaka ga ba wani dalili da zai sa ka ce wa ƙungiya bid'a in ta cika waɗancan sharuɗa da muka ambata. Domin aikin ƙungiya kamar aikin hizba ne. Yadda gwamnati take naɗa hizba, ta naɗa hizba a yi ayyuka na musulunci kuma da sunan musulunci, to haka kuma gwamnati ce take naɗa ƙungiyoyin. Domin ai ƙungiya idan su kuka haɗa kanku kuka yi ƙungiya, za ku je ku kai musu takardunku, sannan su sa muku hannu a matsayin sun yarda da wannan ƙungiyar a gwamnatance su yi aiki na dawa. Kaga ai da sunan gwamnati suke. Wanda zai zo ya ce gwamnati ce cikin gwamnati, to kaga wannan ba daidai ba ne. Me yasa? Saboda da izinin gwamnatin ake yi, da yardarsa, da sa hannunsa. Bal ma in ba ku da ƙungiyar sai kaga gwamnatin ma bai damu da ku ba, bai damu da ku ba. In ba ku da ƙungiyar sai kaga gwamnatin ma bai ma damu da ku ba. In ma kuma kuka yi wani abu na kuskure ko wata fitina ta tashi, ana zuwa za a ce wace ƙungiya kuke aiki da ita. To kaga ƙungiyar tana taimakawa wajen ba masu da'awar kariya da kuma ba su damar su yi da'awar su cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Mun fahimta? To kaga ashe a ƙungiya ba mu yadda ba a ce ƙungiya bid'a ne, ba mu gamsu ba. Akwai dalilai da yawa wanda lokaci ba zai ba mu yi ta kawowa da suke nuna cewa ƙungiya ba za a ce mata bid'a ba, matuƙar tana tafiya akan tsari na shari'a, ba a shigo da wasu abubuwa na bid'o'in a cikin ta ba. Dan wasila ce ba gaya ba ce, kayan aiki ne kawai. An gane wannan? To ta'assubanci shine matsala. Ta'assubanci shine matsala. To zaka samu yan agaji akwai masu ta'assubanci na ƙungiya, wanda wannan matsala ne a cikin aikin agaji. A matsayin ka da dan agaji, kar ka zama mai ta'assubanci. Kowace ƙungiya take aiki, ka je ka kama. In an gayyace ka kuma ka je ka ba da gudunmuwar da ta dace, haka ake buƙata. Kuskure na biyu, kurakuran guda bakwai ne, ba zan ja da tsawo ba. Kuskure na biyu, aikin agaji yana buƙatar ilimi, ilimi na shari'a. Dole dan agaji ya zamo ya san ilimi, ya san dokoki. Dan mutum ne mai horo da kyakkyawa da hana mummuna. To in baka san, baka da ilimi wajen horo da kyakkyawan, sai ka yi horo da mummuna. Wajen hana mummunan kuma sai ka hana kyakkyawa, saboda baka da ilimi akan abu. To ɗan agaji suna da kuskure wajen neman ilimi.
Mutum gani yake da zaran ya shiga aikin agaji to ya kai Sidratul Muntaha, shi baya buƙatar ilimi. Wannan aikin kawai ya ishe shi, kawai ya shiga aljanna, yayi kaza yayi kaza, shi kawai dan agaji ne, bai zuwa makaranta, bai zuwa neman ilimi. Sai ka ga yan agaji da yawa sun yi nesa da me, da saha ta ilimi, sun yi nesa da fage na ilimi. Wanda wannan ba daidai ba ne. Ko kuma idan ɗan agajin kuma ya shiga neman ilimi, ya yi karatu, ya zama malami, kuma sai ya daina aikin agaji. Ko ba haka ba ne? Lokacin da ba malami ba ne to ai shi ɗan agaji ne, amma yana karatu ya yi ilimi, ya zama malami, ya fara wa'azi, to sai ya cire teni, to shi yanzu ya zama malami, shi yanzu ba zai yi aikin agaji. Wannan ma kuskure ne. Wannan kuskure ne. Kenan ba wanda zai agaji sai jahili, haka za a ɗauka. Kenan kana zama malami to kayi rataya daga agaji. Kaga munan duk tsofaffin yan agaji ne wanda muka yi rataya. Duk da ni alhamdulillah na shiga aikin agajin ba da ilimi na, dama ina wa'azi na shiga aikin, da teni nake wa'azi, ina wa'azi, ina da ilimi na na shiga aikin. Amma da ayyuka suka karu suka karu suka yi yawa, sai muka daina sai teni. Yana nan aji da galolin da komai suna nan, amma samun damar sa shi ne ba a yi saboda abubuwa sun yi yawa. Kuma yanzu tenin ma ya matse ne, in na sa shi sai ya zama wani tuburbur, sai ya zama wani tumburimi haka. Rannan na sa shi sai na ga ba kyau, sai na cire. Kenan dole in ma yi zai sai na ɗumka wani. Na a ko in ɗumka wani dai ba na wancan a ba wani shi kuma ya aiki da shi. To kaga wannan matsalan ana fama da ita. Sai kaga mutum da zaran ya shiga aikin agaji, abin ya san malami, sai ya daina aikin agaji. Shi kuma masu agajin ba ruwansu da neman ilimi, ba daidai ba ne. Ba wanda ya kamata ya nemi ilimi kamar ɗan agaji, ya fi kowa buƙatar ilimi. Dan za ka iya gamuwa da malami ba kama san malami ba ne, amma kana ganin ɗan agaji ka san ɗan agaji ne, saboda yana sanye da wasu kaya da suke nuna aikinsa. Mun gane ko? To shi fi kowa buƙatar ilimi. Don in aka same shi da wasu kurakurai, to za a zarge shi, a zargi dukka sauran abokanansa 'yan agaji, kuma a zargi sauran malamai da suke aiki tare da su. To 'yan agaji dole ku dage wajen neman ilimi da halartar halka da daurori da ake na ilimi don ku samu ilimi. Wannan shi zai taimaka muku wajen gudanar da aikinku yadda ya kamata. Kuskure dai yana cikin ilimi, wayan kiran sallah kaza kaza, duk wannan ilimi ne. In aka ce ilimi an dunkule, in nace zan yi tafsiri sai mu kai gobe ban gama ba. Bayan kiran sallah ai akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, duk yana cikin ilimi. Abu na uku, aikin agaji yana buƙatar haƙuri da juriya da sadaukarwa da kyawawan ɗabi'u da halaye. Haƙuri da juriya. Ya agaji da yawa ba su da haƙuri, ba su da juriya. Kana aikin agaji, aikin Allah kake yi, kuma duk wanda yake aikin Allah dole a gaya masa bakan magana, dole a kyare shi. Zaka zo ka ce nan za a ajiye kaya, wani ya gaya maka bakan magana. Nan aka ce ajiye motoci ko ajiye mashinuka, a'a ba a wannan kaza, an hana bi ta nan. Wani in kai shi mashi haka sai ya gaya maka bakan magana. To in baka da haƙuri sai ka biye masa, sai ku yi ta faɗa, sai a samu matsala. Aikin agaji yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar juriya, kuma yana buƙatar tadhiya, sadaukarwa. Yana buƙatar sadaukar da lokaci, sadaukar da wasu abubuwa da yawa masu muhimmanci don gudanar da wannan aikin. Kuma yana buƙatar ladabtuwa da halaye na ƙwarai. Kuskure ne ko yana daga cikin kurakurai da ake samu cikin aikin agaji, dan agaji mutum ya zama, wato dan agaji ya zama da girman kai da jijji da kai. In ya sa tenin nan sai ya riƙa jin cewa shi kaman wani soji ne, wani general ne, haka zai riƙa ji. Sai ya riƙa jijji da kai, yana takabburanci, yana nuna isa da takama, ba daidai ba ne. A samu dan agaji baya da juriya, baya da haƙuri, baya jurewa maganar mutane ko tsangwamar mutane, ba daidai ba ne. Sannan a samu dan agaji baya da ɗabi'u da halayen kirki, duk wasu munanan halaye zaka same su tare da shi, wannan ma ba daidai ba ne. Same shi da ƙarya, ka same shi da cin amana, ka same shi da saba alkawari, ka same shi da handama da kaza da kaza a matsayinsa na dan agaji, wannan ba daidai ba ne. To dole mu zama masu haƙuri da juriya da kai zuciya nesa, saboda aikin Allah muke yi kuma lada muke nema, aljanna muke nema. To duk abin da ake neman aljanna da shi sai an yi haƙuri a kansa. Kuskure na huɗu, muka ce guda bakwai ne. Aikin agaji yana buƙatar mutum ya zama yana da sana'a, sana'a wadda zai dogara da kansa. Kana da sana'a wadda kake dogara da kanka da ita. Kuskure ne dan agaji ya zama baya da sana'a.
Ba ya da sana'a, ya zama madogaransa kawai shine wannan aikin agajin kawai, ba ya wata sana'a. Wannan zai sa a same shi da rashin gaskiya da yawa hatta a cikin aikin agajin. Ana cewa a tara hula a karɓo kuɗi na taimako, yana ganin wata jika 10 tana haka, tunda ba ko dala a aljihunsa, murkushe ta zai iya sa cikin aljihunsa, saboda ba kuɗi, ba ya da kuɗi ko ba ya da aikin yi. Zai ci bashi ya kibiya, zai je can ya karɓa ya kibiya, za a bashi a ce kai mawa ne ya danne, saboda bai da aikin yi kuma yana buƙatar kuɗi. Shi kuma aiki ne na Allah, ba aiki ba ne da ake biyan ka, dama aiki ne na neman lada. To in ba ka da sana'a matsala ne, sai an same ka da rashin gaskiya da kurakurai da kwaɗayi da handama da babakere da sama da faɗi da sauran abubuwa da yawa a cikin aikinka na agaji, in dai ba ka da sana'a. Amma idan kana da sana'a, kana da madogaranka, to wannan shi zai taimaka maka. Dan ana neman taimako, za ka sa hannunka cikin aljihu, kai ma ka taimaka, ka agaza da rayuwarka, ka agaza da dukiyarka. Wato yujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, suna yin jihadi dan ɗaukaka addinin Allah da dukiyoyinsu da rayukansu. Ba wai a agaza da dukiya ba, kai kuma ka agaza wa kanka. Idan ba ka da sana'a a matsayinka da ɗan agaji, to in aka zo ana neman agaji sai kai ka riƙa agaza wa kanka. Wannan matsala ne, kuma yau da gobe za a gane ka, kuma wannan zai iya haifar maka da matsala a cikin aikinka. Kuskure na biyar daga cikin kurakurai da ake samu cikin aikin agaji: aikin agaji yana buƙatar takawa, yana buƙatar aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana buƙatar kula da ƙa'idodi da dokoki na ƙasa wanda ba su saba ma shari'a ba. Yana daga cikin kurakurai da ake samu a cikin aikin agaji saba wa sunna. Yanzu idan na ce ka jera min 'yan agajin nan gaba ɗaya a gabana, sai ka samu yawancinsu suna tattake wando. Daga ɗan agaji ya ji an ɗauka masa teni, an ja shi ƙasa, ya wuce idon sawu, yana tattake wando. Tattake wando saba wa menene? Saba wa sunna ne. Maza Allah ya ce duk wandon da ya wuce idon sawu to a cikin wuta ne, yana cikin wuta. Amma ka kalli 'yan agaji daga an ɗauka teni har ƙasa yana ana take shi, saba wa sunna ne. In an zo cin abinci zaka ga sun saba wa ladubban cin abinci wajen cin abinci. In an zo shan ruwa zaka ga sun saba wa ladubban shan ruwa da sauran abubuwa. Wasu zaka gansu wurin da ake aikata baɗala, ana aikata wasu abubuwa na sabo, kaga ɗan agaji tsaye a gurin. Ko da babu teni, in dai an san kai ɗan agaji ne, bai kamata a riƙa ganin ka gurere da ake saba wa shari'a ba, ake saba wa sunna, ko gurere da ake aikata abubuwa na bid'a. Duka bai kamata ba wannan. Ko kuma saba wa dokokin ƙasa. Ɗan agaji zai zo da moto kawai yayi biran feruj ya wuce. Feruj ta tare ka, to kai abun koyi ne, so ake ka zamo abin misali ga mutane. Tsaya, sai da bayan ka shi ma ya tsaya, wani ma in ya zo ya tsaya. Amma ka zo ka keta feruj, wata mota ta zo ta kaɗe ka, a zo ana ɗan agaji ne, haka nan bai dace ba. To sai an kula da wato awani, wato ƙa'i abin nan, dokoki na ƙasa, dokoki na tuƙi, abubuwa da duk aka hana su a cikin dokokin ƙasa da ba saba ma shari'a ba, mutum ya ƙoƙarin kiyayewa. Kar a ganka cikin zanga-zanga, ana zanga-zanga, ana kone-kone, ana kona kayayyakin gwamnati da sunan zanga-zangar siyasa ko wata zanga-zanga, a ganka cikin wannan, ba aikinka ba ne. Wannan ba aikinka ba ne, ba aikin ɗan agaji ba ne. Aikin agaji shine taimakawa addini da taimakawa musulunci, ba zanga-zanga da aikata abubuwa na ɓanna ba. To dole a samu ɗan agaji da kiyaye sunna, a samu ɗan agaji da kiyaye dokokin Allah, a same shi da takawa. Kar a samu yana shaye-shaye, kar a samu yana zinace-zinace, kar a same shi yana caca, kar a same shi yana kaza. Kuskure ne a samu ɗan agaji da wa'annan matsalolin. Kuskure na shida, na kusa da na ƙarshe: aikin agaji yana buƙatar ɗa'a da biyayya. Kamar aikin soji ne, kamar aikin ɗan sanda ne, yana buƙatar ɗa'a da biyayya. Aiki ne wanda akwai shugabanci, akwai shugaba, akwai mataimaki, akwai discipline, akwai komanda, akwai kaza, waɗanda suke tsara abubuwa kuma suke ba da umarni. To dole a riƙa yin biyayya ga waɗannan dan komai ya tafi cikin tsari. Idan babu biyayya, to za a samu hargitsi, za a samu fauda, abubuwa da ake so su tafi yadda ya kamata ba za su tafi yadda ya kamata ba. Haka idan shugabanni suka tsara suka ce ga abin da ake so a yi, a ajiye abu kaza nan, a yi kaza, a yi kaza, To a samu biyayya daga wanda suke tare da su. Kar ku zama masu girman kai ga shugabanni da jagorori a cikin tafiya ta agaji. Kuskure ne samun girman kai da ƙin yin biyayya, musamman idan ka rena shugaban ko kuma kana ganin ai ba shi ya kamata ba, amma dai kaza, ba ruwanka, in dai shi Allah ya ba, to a yi biyayya dan aikin ya tafi yadda ake da buƙata. Kar a same ku da jayayya a cikin aikin ku da gardandami, ka ja wani ya ja, to wani ya saki a yi abu, ka ce kaza ya ce kaza, to sai a ta garraba, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, a yi ta jayayya. Ƙarshe maimakon ma a yi gyara a agaza, sai kuma a ɓata. Kar a samu 'yan agaji da jayayya da ja'in ja tsakaninsu. Da zaran wani ya ja, wani ya ja, to wani ya saka ma wani a tafi, ko da abin da kake gani ba daidai ba, shi da kanshi zai gane kuskuren shi, daga baya ya dawo kan maganan ka, sai kaga an gyara. Kuma a same ku da haɗuwar zukata, zan ka kuna ƙaunar juna, kuna son junanku, duk inda kuka ga junanku kuna maraba da juna, kuna tawasuli da juna, sada zumunci da tattaunawa da shawarwari yadda za ku gudanar da ayyukanku cikin tsari. Ana buƙatar wannan. A same ku da haɗin kai, kar a same ku da rabuwar kai. Ko da ƙungiyoyin sun bambanta, ku a same ku da haɗin kai, tunda duka abu guda ne ake yi wa sunna. Kowa ya ce sunna yake da'awar, sunna yake da'awar, duka duk hadaf ɗin guda ne. To me kuma na ta'assubanci, tunda hadaf ɗaya gare mu, manufa ɗaya gare mu? Za ka a same ku da haɗin kai wajen taimaka wa junanku domin gudanar da ayyukanku. Abu na ƙarshe, kuskure na ƙarshe, aikin agaji yana buƙatar horo, horo na jiki. Ka hore jikinka, ka zama kana da ƙarfi, kana da ƙwari, kana da condition, kana da juriya. Sannan kuma yana buƙatar horo na koyon ayyuka, ayyukan hannu da koyon ayyuka irin wannan na sadarwa da haɗe-haɗen wayoyi da sauransu. A samu wanda suka ƙware ta nan ɓangaren a ba su wannan, ku kuke kula da ɓangaren sauti, kuke kula da ɓangaren kaza, kuke kula da ɓangaren kaza. Kuskure ne a zo aikin agaji takalmin wani ya cire, a rasa ɗan agajin da yake da allura da zare, allura da zare da za a ɗauke takalmin nan take. Yawwa, kowane ɗan agaji akwai allura, akwai zare. Takalmin wani yana cire, nan take wani zai ɗinke a ci gaba. Akwai wanda sun iya faci, akwai wanda sun iya gyaran moto. Ana tafiya a daji, musamman wunan da yake ba yawace yawace kuke ba, can da muke yawace yawace cikin daji, moto zai tsaya nan take, wani ɗan agaji ya sauke motar kin, a gyara shi, a ci gaba. A yi faci, a gyara, a yi kaza, duk wani abu da ya lalace nan take za a tsaya a gyara a wuce. Duk wani aiki sun kware, za a samu wanda za su je su koyo wannan aikin. Bangaren aikin lafiya an ware wanda za su je su koyi harkar lafiya, harkar inji, harkar haɗa sauti da sauransu. Wasu kuma a samu wasu masu ƙarfi waɗanda su kuma kawai masu muzurai ne. In an zo ana wasu abubuwa tsakani da 'yan bid'a, kawai su tsaya su ta zare ido don a san cewa ba dama. A samu wasu ƙatti kamar su labara haka, mutum wasu manya-manya masu kama da su labara, zo sai su tsaitsaya, wanda su na tsorata a girman, wai ba wai girman a su zo su tsaya don a san cewa babu dama. Su ma a samu wasu ƙarfi cikin ku, ku zama ranke-ranke. Yanzu kaga wannan bara sai a kwashe shi a yi gaba da saboda ba ƙato ba ne. Ba a samu ƙatti ko masu tireni, sai tirenin taekwondo da karate da kaza, duk a same ku da irin waɗannan abubuwa. Abin da ba a so ne ɗaukar makami, ɗaukar makami irin wanda gwamnati ta hana kamar bindiga. Ba da ɗan agaji ya ɗauki bindiga ba ko kaza, amma sauran makamai su wuka, su tarnabis, su kaza, duk a samu 'yan agaji suna da waɗannan abubuwan tare da su. Ana cewa ina kaza, nan take kawai ya zaro ya ba da. Ana son wannan. Kuskure ne zama ba ku da wannan. Yanzu in ana cikin 'yan agaji aka ce abu kaza ya ɓaci, kowa sai ya tsaye, ba wanda ya iya. Kowa ya tsaye yana kallo, ba wanda ya iya gyara wannan abu. Wannan ba daidai ba ne, yana da cikin kurakurai na aikin agaji. Dole a samu wanda za su iya wa'annan abubuwa, wanda duk abu ya taso akwai wanda za su agaza nan take, sai kaga aikin ya tafi yadda ya kamata. Anan zan tsaya, da fatan abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.